Bismillahirrahmanirrahim. Naiha babi na biyu. Kar ku manta da like, comment and gode. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda haka Umma ke fama da ita har ta saba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan sun dawo makaranta, ta yi wanka, ta yi sallah. Kana ta ci abinci. Hijab ta saka ta ce, "Umma, zan je in dawo, ba jimawa zan yi ba. A dawo lafiya." Umma ta ce, Naiha ta fita bata zarce ko ina ba sai ƙofar gidan su Ado, inda mahaifinsa ke zama. Ta nufa, yana zaune yana shan fura. Bayan sun gaisa ta ce, "Baba, wurinka na zo, ko in ce masoyina, wurinka na zo. Maganar gaskiya, na jima ina son ka, amma na kasa bayyana ma soyayyata saboda ina tunanin ba za ka yadda ba. Amma yanzu zuciyata ta kasa daurewa akan soyayyarka. Don Allah ka so ni ko sati ɗaya ne." Tunda Naiha ta fara magana, Malam Umaru ya saki hanci yana kallon ta har wasu yawu ya haɗiye. Lokacin da idanunsa suka sauka kan ƙirjinta. Naiha ta ce, "Ni zan koma. Duk shawarar da ka yanke ka same ni a gida." Ai da sauri ya ce, "Na amince. Wace shawara zan yi? Kuma na yadda na mallaka miki kaina. Sai yadda kika yi da ni." Wani murmushi Naiha ta yi kana ta ce, "To godiya nake, my love. Sai ka zo hira anjima." Ta juya zuwa gida. Zuciyarta tas. A hanya ta haɗu da Aude. Ya ce, "Ranki ya daɗe, takawarki lafiya, barka da wannan lokaci." Wani guntun murmushi ta yi kana ta ce, "Yauwa, barka. Za a koma fada ne?" "Eh, koma zan yi." "Ok, ka gaida mai gari." Ta wuce ta bar sana. Tashi ya yi shi ma ya ƙarasa fada. Bayan ya bada gaisuwa ya ce, "Ranka ya daɗe, yanzun nan na haɗu da Gimbiya Naiha. Ta ce tana gaida ka." Washe baki mai gari yayi da wasu haƙora nashi da suka fara zubewa ya ce, "Kai, da gaske?" Aude ya ce, "Wallahi har wani murmushi take yi lokacin." Mai gari ya ce, "Dole na baka kyauta, sarkin fada. Je ka ɗauko mai buhun gero." Wani farin ciki ne ya kama Aude sai koɗa mai gari yake. Bangaren Naiha kuwa, gida ta wuce, mamaki ne ya kama ta ganin mota a ƙofar gidansu. Shiru dai tana tunani kafin ta shiga cikin gidan da sallama cikin muryarta mai daɗin sauraro. Umma ce ta amsa tana faɗin, "Yanzu fa zan je neman ki, ga su yaya sun zo tun ɗazu." Kallon Daddy Naiha ta yi tana gaida sa. "Barka da zuwa Daddy, ya hanya?" Murmusa ya yi mata kana ya amsa. "Lafiya lau Naiha, ya karatun naki?" "Alhamdulillah," ta amsa. Hajiya Hindatu ce ta fito bathroom tana faɗin, "Oyoyo ‘yata." Rungume juna suka yi, Naiha ta ce, "Na yi kewar ku Mommy, ina ya Al'amin?" Daddy ya ce, "Ya fita, kin san halinsa da yawo." Ganin mutum ya fito mata a bedroom ta ce, "Kan uba, waye ya baka izinin shigar min ɗaki? Kuma saboda wulaƙanci har da najasa. Ko an gaya ma bana sallah ne zaka shigar min ɗaki da takalmi? To wallahi ka share shi yanzu kafin na dawo ta kanka." Daddy da Mommy me za su yi in ba dariya ba? Umma ta ce, "Naiha, wai ba yayanki ba ne ke gaya mai magana?" "Wayyo, ashe yayana ne. Allah ya tsare ni, wannan mai siffar mayen zaki ce yayana ne? Cap, ni Al'amin yayana wanda ya san darajar mutane." Azad kuwa ya gama ƙuluwa da maganganun da Naiha ke gaya mai. Banda iskanci, wannan ɗaki ko girman bathroom ɗinsa bai yi ba. Take gaya mai magana. Ganin kallon da yake mata ta ce, "Ka ga malam, ka daina kallo na haka, ya isa. Ko ba mata masu kyau ne a garinku da wasu idanu kamar na mayu?" Momi kuwa sosai Naiha ta burge ta da ta yi wa Azad haka. Ita ce daidai da miskilancinsa. Umma ta ce, "Naiha, wallahi zan ci mutuncinki. Ko da yake laifinsa ne da bai zabga miki mari ba. Ya tsaya kina mai iskanci." "Haba Umma, haka kawai ya mare ni? To wallahi yana mari na sai na rama. Kin san kalar wulaƙancin da ya min lokacin da na je gidansu? Ranar har tsallen kwaɗo ya saka ni akan na shigan mai bedroom da takalmi. Ko ma fa sabbi ne, Momi ce ta siya min. Babu kalar cin kashin da bai yi min ba. Idan su Memi suka fita, har kare ya maƙala min ranar, saboda haka wallahi ba zai taɓa zama yayana ba. Mugu kawai." Tana gama faɗar haka ta fita zuwa neman Al'amin. Azad kuwa ji yayi kamar ya shaƙe ta ta mutu kowa ya huta. Ba taɓa yarinyar da ta yi mai wannan cin kashin ba sai ita. Wai shi za ta kira da mai zubin mayu. Daddy ne ya katse mai tunani ya ce, "Azad, zuba min ruwa in yi alwala." Naiha kuwa ƙofar gida ta samu Al'amin suka fara hira kamar wasu abokai. Har su Daddy suka fito, Naiha ta koma cikin gida suka wuce masallaci. Ana gama sallar Isha suka dawo. Umma ta haɗa musu abinci, Naiha kuwa ita da Al'amin ke ci. Dan masifa suna cinye nasu ta janyo plate ɗin Azad ta ce, "Ka ga ya Al'amin, ga ƙari mun samu."
Tunda ko abincin sai yayi mai janjani kalan na mayu. Suka hau cin abincin. Azad kuwa idanun Umma ne kawai ya hana mai marinta. Momi kuwa sai cewa ta yi, ai kin yi min daidai Neha. Umma dai ganin da gayya Neha ke iskanci, ta haɗa wa Azad tea mai kauri, ta soya mai ƙwai ta bashi. Neha na gefe tana jiran Umma ta ɗaga ta kwashe ƙwan. Yaro ne ya shigo ya ce ana sallama da Neha. Ta ce ga ta nan zuwa. Kallon Al'amin ta yi kana ta ce mu je ka raka ni. Ga sakaran nan ya zo, yau zai ci ubansa. Suka fita. Malam Umar ne ya zo da ‘'yan ledarsa a hannu. Sai gyaran gemu yake. Neha ta fito ya ce a Malama Neha, sannu da fitowa, ya gida? Ta ce lafiya lau. Baba, wa kake nema? Gyara tsayuwarsa ya kana ya ce ko dai kin manta kin zo wurina mun yi maganar soyayya har na sanar da ke zan zo. Dan na bayyana miki soyayya ta a gare ki. Neha ta ce ikon Allah, ni yaushe na je wurinka bayan Ado ke sona? Kaga ai kai sirikina ne. Ai kuwa Malam Umaru ya zube ƙasa ya fara roƙonta. Dan Allah dan Annabi ki yi min rai, ki amince da soyayya ta. Wallahi ina masifar son ki da ƙaunar ki. Na yi miki alƙawari zan baki duk abin da kike so a rayuwa. Zan aikata duk abin da kika sani. Al'amin me zai yi idan ba dariya ba? Lallai lamarin Neha sai addu'a. Lokaci guda ta rikide tsohon mutane. Neha kuwa an zo gurin ta ce, na ji, idan har da gaske kake yi ba yaudara ta za ka yi ba, to ka fara tsallen kwaɗo tun daga nan har zuwa gindin waccan bishiyar sau 10. Daga nan zan yi tunani. Ya ce wannan ai mai sauƙi ne. Yanzu kuwa zan yi in dai zan samu soyayyarki. Ya tattara babbar rigarsa ya fara tsallen kwaɗon kamar zai kife a wurin. Banda dariya babu abin da Al'amin ke yi. Ana haka wani munafiki ya je sanar da Ado. Ga babansa can Neha ta saka shi tsallen kwaɗo. Ya biyo hanya tsabar gulmar jama'a har an sanar da mai gari Malam Umaru da ɗansa. Suna ƙofar gidan su Neha suna hira. Aiko ya tura sarkin bulala da wasu fadawa. A je a ɗauko mai su. Ganin sun jima ba su dawo ba ya biyo bayan su. Duk wannan abu da ake yi su Umma ba su da labari. Malam Umaru kuwa gaba ɗaya ƙafafunsa sun yi tsami. Sai ga Ado ya zo sai wani zaro idanu yake. Kallon Neha yayi kana ya ce, wai ke mutum ce ko dabba? Ta ce kul a hirɗinka wallahi. Kaga dabba can yana tsallen kwaɗo. Ware hannu ya zai mare ta, ta riƙe mai hannu ta ce, idan ka kuskura hannunka ya taɓa ni, wallahi ga ubanka zan rama. Idan kana musu ka gwada ka gani. Dole Ado ya janye hannunsa ya je gun babansa ya ce baba, dan Allah ka tashi mu tafi. Ya za ka biye wannan yarinyar tana wahalar da kai a banza? Malam Umar ya ce ka ga Ado ba ruwanka, ai duk cikin soyayya ne. Don haka kauce ba ni wuri. Ado ya ce wallahi sai ka tashi. Neha ta ce ai kuwa ba zai tashi ba. Idan kuma ka isa ka tada shi in gani. Ai kuwa Ado ya soma ƙoƙarin tada uba, amma ya ƙi tashi. Sai kiran yake wallahi ba zan tashi ba. In rusa soyayyata. Haka kawai ka ja min asara. Ado ya ce wallahi sai ka tashi. Neha ta ce kana tashi babu ni babu kai. A haka sarkin bulala ya zo ya same su. Na aka fara rigimar tafiya da Ado da ubansa. Amma abu ya ci tura. Shi fa ba zai tashi ba idan har ba Neha ce ta bashi umarni ba. A haka mai gari ya zo Neha na zaune ita da Al'amin. Sai dariya suke yi. Yana yi musu bidiyo a waya. Mai gari ya ce Gimbiya me ya haɗa ki da su Ado? Ai ba girman ki ba ne a ce kina kula su. Ai ke matar manya ce. Dan Allah ki ce ya tashi su tafi. Kar zuciyata ta buga. Wata rangwaɗa Neha ta yi kana ta ce wayyo Allah mai gari na. Bana so zuciyarka ta buga. Malam Umaru tashi ka tafi zan neme ka. Ado ya ja ubansa suka tafi. Da gudu sarkin bulala ya bi bayan su shi da sauran fadawa suka cafke su. Mai gari kuwa sam bai kula da Al'amin ba ya ce Gimbiyata, ni fa maganar gaskiya son ki nake yi kuma aure nake so mu yi. Bana so kina kula ƙananan yaran nan. Zuciyata za ta iya bugawa fa. Daidai lokacin Azad ya fito zai yi waya da matarsa. Ai kuwa Neha ta yi wuf ta riƙe mai hannu ta ce wa mai gari, kaga wannan shine wanda ya zo neman aure na daga birni. Amma tun da ka nace kana so na, zan saka gasa tsakaninku. Zuwa gobe duk wanda ya ci shi zan aura. Saboda haka ka dage sosai. Saboda kaga bana son wannan mai zubin mayin. Saboda kaga ba son wannan mai zubin mayin nake yi ba. Na fi son ka saboda ka fi shi komai. Azad kuwa mutuwar tsaye fuske hannunsa ya saboda matarsa ta ɗaga wayar tana jin muryar Neha. Yau akwai bala'i. Azad kuwa muryar matarsa ya ji tana surfa mai masifa. Au sai yanzu ka dama kira na saboda raini da wulaƙanci. To wallahi idan ka da sai dai ka same ni a gidanmu dan ba zan zauna ba.
Saboda tsana da rashin suna da iyayenka ba sa yi, shine za su ɗauke ka zuwa ƙauye ba tare da an sanar da ni ba. Kai ma da yake an fi ƙarfinka shine ka bi su ka tafi. Kashe wayar ta yi, dama Azad ya san fiye da hakan sai ya faru. Ajiyar zuciya ya sauke tare da dafe kansa da ke sarawa. Cikin gida ya koma. Neha kuwa da Al'amin sai da suka gama hirarsu, kana suka wuce. Dan dole ba su da gida ba sai dandali. Ba su da gida ba sai dare. Lokacin Azad ya yi ɓangaren Sajiya Hindatu kuwa da Dadi sun yanke shawara ranar da za su koma Abuja za a ɗaura Azad aure da Naiha. Umma ta ce, "Hajiya kenan. Farida ba za ta cutar da Naiha ba saboda ta auri Azad. Kin san halin ta fa da mugun kishi." Momi ta ce, "Kar ki damu 'yar uwata. Na yi miki alƙawarin in dai ina raye babu abin da zai faru da Neha. Kin ga da taimakon Neha za mu samu Azad ya farga daga mugun yanayi da matarsa ta afka shi. Wallahi gaba ɗaya Azad ya sauya. Ba Azad ɗin da kika sani ba ne yanzu. Da ƙyar fa aka samu ya zo gidan, shine muka taho da shi. Ina tsoron ta raba mu da shi gaba ɗaya." Momi ta faɗa tana share hawaye. Umma ta ce, "Na fahimci halin da kuke ciki. Na san halin Naila sarai. Duk da akwai ƙuruciya a cikinta, amma ba ta wasa da ibada, kuma ba ta ɗaukar raini. Za su fafata da Farida sosai. Sai dai ta yi haƙuri da halin Azad, saboda yadda yake masifar son Farida, komai zai iya aikatawa." Momi ta ce, "Haka ne, Allah dai ya sa mu dace." Sun jima suna hira, har su Naiha suka dawo ita da Al'amin. Ta kwanta, shi ma ya je ɗakinta kusa da Azad ya kwanta, saboda ƙatuwar katifa ce. Washe gari da safe ranar Juma'a, Umma da Momi suka shiga kasuwa suka yi siyayya sosai. Ba su dawo ba sai yamma. Azad kuwa yana ɗaki kwance. Naiha ta shigo ko sallama babu ta ce, "Ka ga malam, fitar min a ɗaki zan gyara. Dan na ga alamar baka da niyyar tashi, da alama ko wanka baka yi, ƙazami kawai." Ta faɗa tana shan bedsheet ɗin. Ta faɗa tana jan bedsheet ɗin da ke kan katifa. Azad kuwa ransa ya mugun ɓaci. A fusace ya tashi ya kwanta ya watsa mata mari. Yana ɗauke hannunsa ta mayar mai da marin cikin ƙarfin hali ta ce, "Kai, nan fa gidan ubana ne ba na ubanka ba." To masu saurare za.